Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan kar ku manta ku ba mu thumbs up, ku ba mu liking ga wannan video, muna godiya. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section, insha Allah ina gani zan bashi amsa. A yau insha Allah na zo muku da abu ne mai mahimmanci. Kwanakin baya na yi video akan wannan, akan yadda mutum zai yi, wato zai rage, zai samu space sosai a wayan shi. Mutane da yawa sun ce sound ɗin video ɗin yayi yawa, shi yasa na ce bari na yi wannan video saboda duk wanda bai samu ya gane wancan ba, insha Allah a wannan video zai gane abin da ake nufi, ba za mu sa sound ba. Yanzu abu na farko shine mutum zai shiga setting ɗin wayan shi, sai ka duba kowa setting ɗin shi ya sha bamban da na kowa. Masu iPhone nasu daban, masu Samsung nasu daban, masu Android, masu wato Tecno, Infinix duk nasu daban. Sai ka duba ka yi locating saboda kowane waya yana da settings. Kowane waya ba wayan da bai da settings. To sai ka yi locating inda settings ɗin wayanka suke. Ni misali ga nawa nan, zan buɗe kai ta sama. Kun ga na buɗe, zai fito maka gashi nan settings kamar yadda kuke gani. Wannan page ɗin idan ka je ka ɗan yi scrolling zuwa ƙasa, ka ɗan yi ƙasa ƙasa ƙasa, za ka ga inda aka sa apps. Sai ka duba, watakila naka ya zama a farko naka, ko naka ya zama a ƙarshe ƙarshe, ko naka ya zama a tsakiya. Sai ka duba inda aka sa apps. In dai apps aka sa, sai ka yi selecting apps. Bayan ka yi selecting apps, sai ka ɗan jira kaɗan, wato duka apps ɗin saboda suna da yawa dole zai tsaya yana ta loading loading. Apps ɗin da ke wayana suna da yawa. To kun gani, sai ka yi locating application inda kake son ka yi wannan. Yawancin applications manya-manya waɗanda suka fi cin space sosai a waya, akwai irin su WhatsApp, irin su YouTube, irin su Instagram, su Twitter. Misali in kana yin wa'innan Facebook da sauransu, suna daga cikin abubuwan da suke cin space. Sai ka zazzaɓe su ɗaya bayan ɗaya. Misali ga bari na amfani da YouTube. Kun ga YouTube ɗina? Wannan YouTube ɗin da nake amfani da shi, ni na amfani da YouTube guda biyu ne. Ɗaya 5.03 gig saboda na yi downloading ɗin videos kuma suna kan YouTube ɗin, dole zai ci abu da yawa. Ɗayan kuma shi ma idan kuka duba za ku ga akwai yana cin space, ya ci space wajen 2.87 gig. To yanzu misali idan ina son na yi clearing cache, za mu yi clearing cache ɗinmu. Zan shiga kan YouTube ɗin. Bayan ka shiga ka danna, za ka ga zai fito maka da wannan shafin kamar yadda kuke gani. Bayan ya fito maka da shafin nan, sai ka danna kan storage, ka yi locating inda aka sa storage. Bayan ka sa storage, kun ga yanzu sai ka danna kan wannan clear cache. Kar ka danna kan clear data. Idan ka sa clear data ɗin nan, to komai da ke kan, misali idan YouTube ne ka shiga ko Facebook ko mai, komai da ke kai zai koma fresh, zai koma sabo, ba abin da za ka samu. Idan ma ka yi kamar misali a YouTube ɗin na yi downloading ɗin videos, to duk idan na sa clear cache ɗin da kuke gani, duk YouTube, duk videos da na yi downloading za su ɓace, za su goge gaba ɗaya saboda na yi clearing data ɗin application ɗin gaba ɗaya. Akwai applications wanda za ku ga ba ku amfani da shi, ba su da amfani sosai a wajen ku. To irin wa'innan su ne za ku musu clear data, za ku iya yin clear data. Amma idan ka san kana amfani da application ɗin sosai kamar WhatsApp, kana da message, kana da chat da sauransu, to haka ba za ka so ka yi losing chat ɗinka da sauransu ba. Yauwa, ba za ka so ka yi losing ɗin chat ɗinka ba. Amma idan misali kamar WhatsApp ne, groups ɗinka ba za su goge ba, tabbas suna nan, amma komai da ke aka yi, message ɗin da aka tura ma, hotunan da aka tura ma, videos da aka tura ma, duk za su fita. Amma dai groups ɗinka za su zama suna nan ko da a ce ka yi clearing cache. To yanzu ka yi clearing data, yanzu za ka yi clearing, za mu yi clearing cache ɗin nan, za mu danna kan shi. Kun ga idan kuka duba ƙasa nan za ku ga cache how many gig, how many MB, za ku ga 43 point. Kun gani MB ne babba, ya ci space da yawa. To amma ina sa clear cache ɗin nan, kun ga zai koma zero, babu komai, 0 byte, zai koma ba komai. Na ƙara samun wani enough space, na samu wajen 43.05 space. Yawwa, in kuma inda a ce zan yi clearing data ɗina, misali idan ina buƙatar space, ba ina son space sosai a wayana, zan iya clearing wannan, zan sa clear data. Ina sa clear data, kun ga zan samu wajen nawa? Zan samu wajen 4 gig, 4.81 gig zan samu a wayana. To amma bana son na yi. Sai ka bi sauran applications ɗaya bayan ɗaya, ka koma baya. Akwai applications irin su WhatsApp. Kun ga WhatsApp ɗin nan yana cin how many gig? Yana cin wajen gig saura kaɗan 9.1. To sai mu shiga.
Sai ka ƙara shi ma ka danna mai clear cache. To haka sauran application za ka ta yi musu ɗaya bayan ɗaya, ka ta yi musu ɗaya bayan ɗaya har ka gama, har ka gama, har ka gama. Yauwa, har ka gama, wato sai ka ta bin su. Ina mai tabbatar maka idan ka koma kan wayanka, kan storage ɗin wayanka kana dubawa, za ka ga space da yawa. Za ka ga space insha Allahu da yawa da yawa. Application ɗin da ka kasa yin downloading da su WhatsApp, videos da audios da ka kasa yin downloading, insha Allahu za ka iya yin downloading ɗinsu. Idan kana son ka duba storage ɗin wayanka, sai ka koma kan Xender, ko ka duba ta Xender ko kuma ka duba ta nan. Akwai ta inda za ka duba ta nan, ta settings ɗin nan kenan. Komai akwai a settings. To sai ka duba, za ka ga insha Allahu space ɗin wayanka ya ragu sosai insha Allah. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku ba mu thumbs up, kar ku manta ku ba mu liking ga wannan bidiyo. Muna godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.